Manyan cututtuka guda biyar da za ka samu waraka daga gare su ta hanyar amfani da garin kurkum da madara, wanda aka fi sani da turmeric. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyya ba'dahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci. Barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ni ne kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Turmeric dai, wanda aka fi sani da kurkum, yana daga cikin dangin su citta, wanda a ido yana kama da citta amma kalarsa ta bambanta da citta domin shi yalo ne, wanda kuma mata sun fi sanin amfaninsa wajen haɗa sinadarin girki wato kori, ko kuma amfani da shi wajen shafawa a fuska domin gyaran fata da kuma magance ƙuraje. Wanda a zahirin gaskiya amfaninsa ga lafiya a jiki idan an sha ya fi amfaninsa wajen shafawa a fuska. Kaɗan daga cikin amfaninsa shine yana maganin ciwo na jiki kamar matsalolin ciwon gaɓoɓi ko kuma sanyin ƙashi. Idan mutum yana fama da wannan matsala yana amfani da garin kurkum a madara zai samu waraka. Sannan amfani da garin kurkum da madara yana ƙara wa ƙwaƙwalwa lafiya da kuma saurin haddace abu, yana magance kuma yawan tunani. Sannan amfani da garin kurkum da madara yana kare zuciya daga kamuwa da cututtuka waɗanda ka iya jawo barazana da kuma haifar mata da matsala. Sannan amfani da garin kurkum da madara yana magance matsala ta ciwon diabetes. Waɗanda suke fama da diabetes type 2 in suna amfani da garin kurkum da madara yana rage sinadarin sukari wanda yake a cikin jini. Sannan amfani da garin kurkum da madara yana kare mutum daga kamuwa da matsala ta ciwon kansa. Idan kana buƙatar samun kariya daga matsalar ciwon kansa, za ka iya amfani da garin kurkum da madara. Sannan amfani da garin kurkum da madara yana zama kariya ko kuma yana magance matsaloli na bacteria, kamar matsaloli na sanyi kenan waɗanda akan iya ɗaukar su wajajen saduwa. Da ma sauran amfaninnika da yawa da shan garin kurkum da madara yake yi. Sannan yana kawo ci gaba wajen saurin narka abinci ga waɗanda suke fama da rashin narkewar abinci, kamar waɗanda suke fama da matsalolin ulcer, wanda mutum in ya ci abinci baya iya samun narkewarsa. Amfani da kurkum da madara yana da matuƙar tasiri idan mutum yana shan sa. Amma ya ake shan nasa? Shine mutum zai samo kurkum bayan an shanya ya bushe ko kuma an samo wanda yake a bushe, an daka shi ya zama gari sosai, ana ɗiban cikin ƙaramin cokali teaspoon ana zubawa a madara ta ruwa ko a nono mai kyau, ƙaramin kofi a juya sannan a sha. Sau ɗaya a rana ake amfani da shi. Amma ana amfani da shi na tsawon kwana 10 zuwa sati 2 domin samun waɗannan alfanu da muka bayyana. Allah ya sa mu dace, Allah mana muwafaƙa. Sannan 'yan uwa, idan ana jin daɗin shirye-shiryen mu a wannan tasha mai albarka, ga waɗanda ba su yi subscribe ba, su yi ƙoƙari su yi subscribe sannan su danna ƙararrawa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka aje sabon shirye-shiryenmu. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani zai iya ajiye mana ta akwatin ajiye saƙonni. Waɗanda suke son shiga group namu za su iya duba description akwai link, ko kuma su je Telegram na su yi search na Mai Jalalaini TV domin kasancewa cikin wannan group na mai albarka. Mun gode. Wassalamu alaikum